أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من نفخه ونفه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, yau muna wato 11 ga watan Septemba, shekara 2023 bayan miladiya. Kuma yau ma a wannan yini na Litinin, tsakanin wannan lokaci na Magrib da Isha, ci gaba da karatu ne a cikin wannan littafi da ake ce ma wato Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, littafin da yake waraka ne wajen abin da ya shafi wato sanar da haƙoƙin zaɓaɓɓen annabin nan, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kuma wato muna cikin wannan babi ne da yake yi mana bayani da cewa manzon Allah shi ya fi kowa adalci, ya fi kowa amana, ya fi kowa kamun kai, ya fi kowa wato gaskiyan zance. Wannan hujjojin ne muke ta gani da kuma shaida na ainihin masoya wannan addini da kuma wato makiya wannan addini, makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shaidar su akan wayannan abubuwa masu kimar daraja da aka ji mun ambata. To, ci gaba da karatu yau a shafi 131. Qala Abul Abbas al-Mubarrid, wannan babban malami yake cewa qassama Kisra ayyamahu. Shi lana lafazi na Kisra shine duk sarkin da ya mallaki wato kasan Farisa, nan Fashiya kenan, wanda duk ya zamanto shugaba a wurin, lakabin da ake mishi ana ce mishi Kisra. To shi wannan Kisra din qassama ayyamahu, ya raba wato kwanakin shi na shekara baki ɗaya. Faƙala, sai yake cewa yasluhu yawmun rihi lin naumi, ranan da yake ranan iska ne ya fi dacewa da yin bacci, ma'ana irin lokacin da yake lokaci na iska, abin da ya kamata a yi a wannan lokacin kawai a kwanta a yi bacci a huta. Wa yawmul ghaimi, ranan kuma da ake ruwa, ma'ana lokacin ruwa, shi kuma lissaidi, lokacin da ya kamata a ba da himma wajen yin farauta. Wa yawmul, mun gane ai ko, wa yawmul matar lishurbi, ranan kuma da ainihin wato ake samun ruwan sama, shi ma rana ce ta musamman domin shan ruwa, wallahu da wasa. Wa yawmul shamsi, ranan kuma da take lokacin garjen rana, lil hawa'iji, domin biyan bukatu, wannan rana ce ta musamman domin wato biyan bukatu. To qala Ibnu Khalawai, Ibnu Khalawai yake cewa ma kana a'rafahum bi siyasati dunyahum, bai kasance ya fi su sanin siyasar duniyarsu ba. Ga abin da Allah yake cewa ya alamuna zahiran min alhayatid dunya, su waɗanda suke ba su imani da lahira ba, gafalallu, wato kafirai, abin da suka sani kawai abin da ya bayyana na rayuwar duniya. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, amma sanin su ga abin da ya shafi lahira, a nan sun gafala, sun zama rafkanannu. Walakin na nabiyyana sallallahu alaihi wasallam, to shi annabin mu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, jazza naharahu thalathata ajza, ya kasa wato yinin shi zuwa kashi uku. Juz'an lillah, kashi ɗaya na Allah, wa juz'an li alihi, kashi biyu kuma na iyalin shi, wa juz'an li nafsihi, ɗayan ukun kuma na kan shi. Haka manzon Allah ya kasa kowane yini daga cikin kwanukan shi, baya wofuntar da wato iyalin shi, baya wofuntar da lokacin Allah, sannan kuma baya wofuntar da abin da ya shafi wato lokaci nashi na kan shi. Thumma jazza'a juz'ahu bainahu wa bainan nas, sannan wannan lokacin da yake nashi, wanda yake rabo ne nashi da ya ware shi, kuma sai ya raba shi tsakanin shi da mutane. Ya ware ma kanshi lokaci na hutu, ya ware ma kuma mutane lokaci na inda za su zo su gan shi, ya zauna tare da su don su amfana.
To fa kana yasta'inu bil khassati ala al amma, ya kasance yana neman taimakon tabbatar da abubuwa da keɓantattu akan gama gari ko akan gaba ɗaya. Waya ƙulu, yakan ce mu keɓantattu kenan, ablighu hajata man la yastati'u iblaghi, ku yi ƙoƙarin isar da buƙatun wanda ba zai iya kaiwa gare ni ba, wanda yake so ya zo inda nake amma zuwa inda nake zai mai wahala, ku yi ƙoƙarin ku kawo shi wurina. Fa innahu man ablagha hajata man la yastati'u iblaghaha, domin wanda duk ya isar da wato buƙata na wanda ba zai iya isowa gare ni ba, amanahu Allahu yawmal faza'il akbar, Allah zai amintar da shi a ranar firgici mafi girma, ranar kiyama kenan. Amma wannan hadisin bai tabbata ba, hadisi ne mai rauni. Shi yasa da'afahu al-allamatu al-albani fi silsilati da'ifa, hadisi rakam 1594. Idan mun duba hadisi na 1594, za mu ga dalili da hujjoji masu girma cewa wannan hadisin bai halatta a jingina shiga manzon Allah ba, dan hadisin bai inganta ba. Wani al-Hasan, ya zo daga ainihin al-Hasan, shine al-Hasan al-Basri, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance, inji shi Hasan, la ya'khudhu ahadan bi qarfi ahad, wato mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance wato baya kama kowa wato da laifin dan uwan shi. In gane ko? Ya kasance baya kama wani da aibin wani, ya kasance baya yin haka, kamar a ce an kama wani da laifi don saboda aibin wani ba aibin kanshi ba. Wala yusaddiqu ahadan ala ahad, ba kuma ya gazgata wani akan wani, kenan shi wani a ƙaryata shi, ɗayan kuma a gazgata shi, a ce kai kayi gaskiya, wancan kuma a ce kai kayi ƙarya, baya yi. Wa zakara Abu Ja'far ne Tabari an Ali radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban malamin tafsiri da ake ce ma al-Imam Tabari ya ambata daga Ali dan Abi Talib daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To ga abin da yake cewa: ma hamamtu bi shay'in mimma kana ahlul jahiliyyati ya'maluna bihi ghayra marratayn. Manzon Allah ya ce ban taɓa yin yunkuri don aikata wani abu ba daga cikin abubuwan da mutane ke aikatawa lokacin jahiliya, ban taɓa yin ƙoƙari ni ma in yi irin yadda suke yi ba in ba su biyu ba. Kullu zalika yahulu Allahu baini wa baina ma uridu min zalik, duk wannan Allah yana sha makance tsakanina da tsakanin abin da ne nufi na yi kamar yadda ake yi lokacin jahiliya. Thumma ma hamamtu bi su'in, sannan daga nan ban ƙara wani yunkuri don aikata wani abu wanda yake mummuna mara kyau ba, hatta akramani Allahu bi risalati, har sai da Allah ya yi mun daraja, ya daraja ni ta hanyar wato ta hanyar zaɓe na da ya yi a matsayin manzon shi zuwa ga dukkan mutane baki ɗaya, irin zaɓen da bai taɓa ma kowa ba cikin manzanni da annabawa, ni ya yi min wannan zaɓin. Qultu laylatan li ghulamin, to manzo Allah ya ci gaba da labari, ya ce akwai wani dare da nake ce ma wani yaro, kana yar'a mai, ya kasance yana yin kiwo tare da ni. Law abusarta li ghanami, da zaka sa mun ido akan tumaki na, hatta adkhula Makka, in ba su, tunda zaka sa mun ido ha in shiga garin Makka, fa asmuru biha kama yasmuru shabab, in je ni ma in yi hira kamar yanda wato matasa ko samari ke yin hira in dare yayi. Fa kharajtu lidhalik, sai na fita domin in je in yi wannan hiran kamar yadda samari suke yi. Kaga shagala ce, in dare yayi samari za su haɗu, a yi can a yi nan, a je a shagala, a yi ta yin hira, ana raha, ana dariya, ana dai sauran. Sai ce to na yi niyya, lokacin jahiliya akan yi haka, na yi niyan da na je na yi wannan haka ɗin. To fa kharajtu lidhalika, sai na fita domin in je nima a yi da ni. Hatta ji'tu awwala darin, har sai na je farkon gida min Makka, daga cikin Makka. Fa sami'tu azfan bidufuf, ko da na je wato sai na ji ana ta yin wasa da molo. Mun san molo ai ko? Ma'ana na ji ana ta kaɗa molo, ko mu ce ana ta kaɗa garaya, irin dai abin yin kiɗa.
Haka da ake dan shagala da jin daɗi, kaga ai raye-raye kenan, ana ta jin daɗi. Ya ce to abin da na tarar kenan, in ji manzon Allah, wannan lokacin kafin ya zama annabin Allah kuma kafin Allah ya aiko shi, ce abin da na je tarar kenan. Shi yasa manzon Allah bayan da Allah ya daraja shi da annabta sai ya ambaci wannan abun mummunan abu, ya ce tun daga nan ban ƙara nufin aikata mummunan abu ba, don wannan mummunan abu ne gare shi, shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, duk da cewa a lokaci ne na ba a riga an aiko shi ba, kuma lokaci ne wanda yake yana matashi. To shine yake, amma kuma ikon Allah sai ya zama Allah bai ba shi dama ya je din ba. Wato na ji azfan, wato bidufuf, na dinga jin ainihin wato ana ta kaɗa garaya koko mun gane ko bidufuf da ganga, wal mazamir, da kuma abin da ake ce ma garaya, li'ursi ba'dihim, saboda wani daga cikin su yana angwancewa. Fajalastu anzuru, sai na zauna can nesa ina kallo. Faduriba ala udhuni, sai aka bigi kunne na, ma'ana alama kenan na sai bacci ya kama ni. Fanimtu, ne bacci, fama aiqadhani, babu abin da ya farkar da ni illa masu shamsi, sai zafin rana ne ta tashe ni. Haka ne ta bacci har suka gama suka watse, ni ina nan ina ta bacci a nan inda na zauna tun da can gefe ne. Domin me? Allah bai ba manzan Allah iko ya je ya yi tarayya da su yadda suke yi din ba, kuma manzan Allah ya zauna nesa da su, sai ya zamanto cewa bacci ya kama shi, bai san kuma abin da aka ci gaba da yi ba daga nan. To babu abin da ya sa ya farka sai dai zafin rana da ya bige shi. Ya ce faraja'atu, sai na dawo, walam aqdi shay'an, amma ban iya yin komai ba, babu abin da na yi ko da na dawo, tunda babu wani abin da ya faru. Thumma arani marratan ukhra, sannan irin haka ya sake bujuro min wani lokacin, mithlu zalika, irin wannan. Thumma lam ahumma, tun daga nan ban ƙara yin yunkuri da na yi irin wannan ba. Ba da zalika, bayan haka, bisu'in, da wani abin da yake wato mummuna. To amma wannan ma wato kamar yadda aka ji da yanzu na karanta, babban malamin musulunci, malamin hadisi, al'allamatul Albani ya ce wannan kissar bata faru ba. Wannan wato shagala da ainihin wato gada da wasa da ake yi na aje a saurari kaɗe-kaɗe a lokacin jahiliya, manzon Allah bai ma taɓa attempting ba, saboda haka hadisin bai ma tabbata ba. Mun fahimta ai ko? Illa iyaka dai kawai tunda mun zo muna karanta wannan akwai buƙatar da a faɗi. To ko da dai ka ji wannan ka ce wannan bai tabbata, manzon Allah bai taɓa yin yunkurin zai aikata abun da matasa ke aikatawa ba ko so ɗaya, ballantana ma a ce so biyu, sai Allah ya hana mai wato ya kai ga ya isa wurin dan saboda bacci na kama shi, tun daga nan kuma sai bai ƙara yi ba. A'a, abin ma bai faru ba. Manzon Allah tun lokacin jahiliya da bayan jahiliya Allah ya tsare shi. Duk lokacin da Allah ya tsare shi, Allah ya amfani da shi wurin tafiyar da jahiliya. Kuma a lokacin jahiliya manzon Allah bai aikin jahiliya ba. To kaga wannan shine abun ɗauka, da fatan Allah madaukin sarki ya datar da mu. To shi yasa kamar yadda muka ce, duk abin da ya shafa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zama mai sa ido, ka zama mai taka tsantsan na ainihin wato abin da zaka faɗi game da shi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan fasalin ya kare kenan na 20, wanda yake mana bayani cewa manzon Allah ya fi kowa adalci, ya fi kowa amana, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa kamun kai da kintsi, wanda muka karanta kuma aka ga yadda bayanin yake. To yanzu sai alfaslul hadi wal 20, fasali na wato 21, duk a ƙarƙashin babi na biyu. Wato ga abin da Allah ya azurta manzon Allah da shi, shine alwaqar, wato natsuwa, ko mu ce kawaici. Manzon Allah yana da ainihin abin da ake ce ma kawaici. Wasamtu kuma yana da ainihin wato shiru. Wato mu gane shiru kan shi ma fa wato falala ke gare shi. Ko da ba za ka yi wani abu, maimakon kawai kai ta surutu, kai ta wani abu, ka zauna ma kawai kai shiru, shi kan shi ba ƙaramin fa'ida ba ne. To wannan wato sufa ce ta Annabi. In babu buƙatar yi magana, yakan zauna sai ya shiru. Kuma za a ganin shi ainihin wato baya faɗan magana sai in alheri ce, baya hana abu sai in sharri ne. Amma duk abin da yake alheri, in ya ga an yi, zai yi shiru ya bari a ci gaba da yi. Duk abin da yake sharri kuma, kowaye ya yi, manzan Allah sai ya hana shi, amma ba ta hanyar ya ci mutuncin shi ba, ta hanyar ya hana shi Ko ta hanyar ya mai tsawa, ko ta hanyar ya janyo shi a jika. Mun fahimta ai ko? Manzon Allah yana da wannan siyasan na iya tafiyar da mutane. Akwai wani daga cikin matasa a nan garin Madina, shi yana bangazan 'yan mata ne a cikin gari. Kaga wannan sufa ce mai muni. Irin 'yan mata in sun zo suna wucewa, sai ya dinga zuwa na bangazan su cikin gari. Sai ya zo wurin manzon Allah, ya kawo hannun shi zai mai baya, sai manzon Allah ya janye hannun shi, ce ba zan wannan hannun naka ba zan yi maka mubaya ba saboda aikin da kake yi. Shine mutum ya je nazari da kanshi, ya tuba, ya zo ce ya bari, sannan manzon Allah mai mubaya. Kuma tun daga nan Allah ya shirye shi daina wannan aikin. Wato shi yasa aka ce shi ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine ke da fa'ida ba, a'a, shi ya ganka ita ce fa'idan. Saboda an ka ce haka kenan, to makaho shi an tsere mai kenan. To ganin nashi ne gare ka shine fa'idan, ba wai kai ganin ka ka gan shi din ba. Mun fahimta ai ko? Shi yasa da zamanto cewa ake cewa, to waye wanda ake nufi da sahabi? Sai ba su ce man ra'a annabi ba, wanda ya ga annabi ba. Aka ce a mallaki annabi, wanda ya gamu da annabi. Kaga makaho ma ya gamu da annabi. To wannan abun ganin nan da ainihin wato kusanta nan da ya manzan Allah, to zai tasiri a rayuwar shi ta addini, zai tasiri a rayuwar shi ta mu'amalar shi tsakanin shi da mutane, zai tasiri a ainihin wato ɗabi'un shi. To wannan hakan yake, duk wanda ya gamu da shi ya yi imani kuma har ya mutu kan musulunci, to abin da zai tabbata ɗin kenan. Mun fahimta ko? To manzo Allah yana da kawaici da natsuwa, wa samtu, yana da kuma ainihin wato shiru, wa tu'ada. Sannan manzon Allah duk abin da yake yana yin tunani, ma'ana baya gaggawa, yana yin tunani, yana ma abu kallon da ba irin kallon da muke yi ba. Shi yasa ma yakan ce, idan da kun san abin da na sani, da dare ku ta kasance kaɗan, kuma da kukan ku ya kasance mai yawa. Wal muru'a, da mutunci. Manzon Allah yana da mutunci, wato in kai mu'amala da shi zaka ga mutunci. Idan ka mika mai hannu, baya so ma cire hannun shi. Idan kana magana da shi, baya ce, "Kai malam, da Allah abin nan ban nan huta da Allah, tuntuni ka tsaye da ni." Ha, manzon Allah zai tsaya ya baka haka koshi. Ganin da kake mishi ya baka har sai ka koshi. Maganan da kake da shi ya baka har sai ka koshi. Zai yi maka haka sai ya gamsar da kai tukuna. Haka ya kasance yake yi, mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa husnul hadid, sannan kuma manzon Allah na da kyakkyawar shari'a. Shirya wanda yake mutane kyakkyawan shirya ne, kuma ya danganta ga yanayin mataki, ko dai yayi zafi ko kuma ya abu abun cikin sauƙi, amma baya yin shiru ya ga barna ya kyare ya ce nan gaba a gyara, baya yi. Sai dai in ma dai ya amfani da salo na sanyi ko ya amfani da salo na zafi. Allah maɗaukin sarki, shi yasa wato babu wani hata cikin manzanni da annabawa, babu wanda yake kamar manzan Allah. Idan ka zo ɓangaren wato sanyin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sanyin rai irin nashi, ba ka taɓa ganin mai irin wannan halin. Idan kuma ka zo wato wajen maganan zafi, don kada a ainihin wato wulakantar da addinin Allah, don kada a addinin Allah riƙon kai nan kashi, da zartar da hukunci, da zartar da abubuwa, da tsayawa a kai, da ainihin wato diyan da abu yake, babu kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo wajen wato ɗabi'a ta mutuntaka, shi kanshi wannan abun faɗi ne, ɗabi'a ta mutuntaka. In ka zo ta wajen maganan hulɗa da wajen bayar da kariya, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ji koda wato wani ƙara ne ya ji wanda ba a saba jin irin wannan ƙaran ba, bai ce ma wasu je ku duba, shi yake zuwa da ya duba. Ko da ma ya gan ku sai ce, "To na isa muku, na je na ga ko menene ke faruwa." Haka dai ya kasance ke yi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Malam yake ce mana, wa amma wa qaruhu sallallahu alaihi wasallam, amma natsuwan manzon Allah da kawaicin shi, wa samtuhu, da shirin shi, wa tu'adatuhu, sannan kuma da ainihin tunanin shi, wa muru'atuhu, da mutuncin shi, wa husnu hadihi, da kyakkyawan shiriyan shi. To ga abin da za mu ce game da shi. Yace fa haddathana Abu Ali al-Jayyani al-Hafiz ijazatan wa aradtu bi kitabihi. قال حدثنا أبو العباس الدلائي أخبرنا أبو ذر الهروي أخبرنا أبو عبد الله الوراق قال حدثنا اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عبد الرحمن بن سلام قال حدثنا الحجاج بن محمد عن عبد الرحمن بن أبي الزناد عن عمر بن عبد العزيز ابن وهيب سمعت خارجة بن زيد، shi yake cewa na ji Kharija dan Zaid ya kulu yana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama auqara nasi fi majlisihi, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a majalisin shi ya kasance ya fi dukkan mutane natsuwa da kawaici. La yakadu yukhriju shay'an min atrafi, baya kusa da ya fidda wani abu daga wato sasannin shi, wato zaka same shi cikin kintsi da kawaici. Idan ka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam baka taɓa ganin wani abin da zaka ce kai da dai ya gyara, ka ce yanda ya zauna kamar zaman bai yi ba, misali da dai ya gyara zaman, ko ya kasance zaman kasaita, ko ya kasance zaman da za a iya ganin wani wato aibi, ba ka taɓa ganin wannan saboda ƙwarewa da kuma kawaicin shi da ainihin tsaftar shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Duk wani wurin da ka san cewa wani na zama shine ke da wannan wurin zaman, da irin yadda mutane suke taruwa da shi domin amfana, to babu wanda ake zama da shi a amfana da shi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kawaicin shi da natsuwar shi da mutuncin shi da kuma kyakkyawan shiryen shi. To abin da yake faɗi kenan. Mun gane ai ko? Warawa Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa kuma Abu Sa'id al-Khudri yayi ruwaya cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance idza jalasa fil majlis, idan ya zauna a wurin zama, ihtaba bi yadayhi, yakan yi zama wato kaman zaman jin sanyi kenan da hannun shi. Ma'ana zai zauna kenan sai ya kare crossing ɗin kafar shi, dan kuma ya sa hannayen shi kenan ta inda ba za ka ga wani alama na inda in mutane sun zauna ba, wani sai ga cewa rigar ta ɗaga sai ana hango daga shi, sai ma'ana kenan ba a ga riga ta mai sutura na tsakanin shi da matse matsin shi ba. Mun fahimta ai ko? To shi manzon Allah in ya zauna sai riga ta mai sutura tsakanin shi da matse matsin shi, kuma sai hannun shi ya mai sutura haka nan kafafuwan shi, ta inda ba za a ga wani abun aibi tattare da shi ba. To kaga babu abun da ke kawo wannan sai natsuwa. Wani ma an baka yi hankali ba sai ga kaya ya zauna ma haka ga alaman wandan ya yage, kuma duk bai ko in kula, yana nan ya ci gaba da zama a haka. Ko ya zauna ka ga alamun wato tudun halittar shi. To wannan baka samun shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda natsuwar shi. Mun fahimta ko? Wannan hadisi ne ingantacce. Wa an Jabir bin Samurata annahu tarabba'a wa rubbama jalasa al-qurfusa wa huwa fi hadithi qaila wa kana kathira sukut la yatakallamu fi ghairi haja. To daga shi Jabiru dan Samra yake cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi zama irin zaman da ake ce ma tarabbu'i. Wato zaman da ake ce ma zaman tarabbu'i shine kamar irin zaman da Alhaji Ayu ya yi kenan haka, illa iyaka bai shigar da kafan can ciki ba. Irin zaman nan da muke yi, kafa hagu ta shige ɓangaren dama, kafar dama ta shige kwiɓin hagu. Mun fahimta ai ko? Wannan zaman shi ake ce ma tarabbu'i. To manzon Allah ya yi wannan zaman. Mun fahimta ai ko? Sannan kuma to abin da ya yi kenan shi. Wa rubbama, su da yawa manzon Allah yakan yi abin da ake ce mai jalsal qurfusa, yakan yi zama wato na abin da ake ce majalisar qurfusa, kamar irin yadda Alhaji Ma'azu ya yi haka, ma'ana mutum ya zauna ya miƙe kafan shi. Mun fahimta ai ko? Wa huwa fi hadisi Qaila, wato wannan shi ya zo cikin wani hadisin da ake cewa na wato hadisin wata mata da ake ce mata Qaila, ita ce bintu Makhrama al'adawiyya. Mun gane ai ko? Yawwa, kenan wani zubin manzon Allah yakan zauna yayi kaman irin haka ɗin kenan. Kaga shi ma zama ne wanda yake yana kare ainihin wato kintsin mutum, irin wannan zaman. To shine wato bayanin da yake yi. Ya ce kuma shi manzan Allah irin yadda yake, wa kana kathirar sukut, ya kasance mai yawan shiru ne shi. La ya takallamu fi ghairi haja, baya magana in dai ba da buƙata ba. To me amfanin kai magana babu buƙata a yi? To baya yi, baya kirkirar magana sai dai inda buƙata yakan yi magana.
Yu'ridu amman takallama bi ghairi jamil. Duk wanda yake magana mara kyau ba mai kyau ba, yakan kau da kai ya bijire mishi, ya bijire ma wannan maganan. Wa kana dhahikuhu tabassuman. Ko mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, dare shi ta kasance murmushi ne, domin dariya tana kashe zuciya, musamman kyalkyala dariya ai tana kashe zuciya, kuma tana zubar da mutuncin mutum. Za ga cewa wasu suna dariya har daga kafa yake yi sama yana dariya, ko ga yana dariya yana bugawa, ko yana dariya har ya kwanta. Kaga duk wannan ba kintsi, ba natsuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in zai yi dariya sai dai yi murmushi, amma ba a dinga jin murya ba irin ɗin nan, a'a, baya yi. Mun fahimta ai ko? Wa kalamuhu faslan. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zancen shi ya kasance wato ana mai koma, ma'ana duk zancen shi ana mai koma, ma'ana zancen shi a rarrabe yake, bayan yin zance ratatatata din. Zaka ga wanda suna cikin yin magana ma za ga yana magana yana hadiyan miyau, yana magana ainihin cewa bai cikin hutu. To ya kasance yana magana ne daki daki, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ta inda zaka iya ji aka rubuta. La fudula wala taqsir. Na'am ko? Wa kalamuhu faslan, zancen manzon Allah a rarrabe yake, baya yin zance cikin hauragiya. La fudula, baya zuwa da yasasshen magana, maganar take ainihin wato daɗi mara amfani bai yi. Wala taqsira, kuma abin da ya kamata a kai ka gaba a kai ba, manzon Allah bai yin haka. Inda ya kamata a yi magana dan ta isa ta gamsar, sai manzon Allah ya yi an kai ga wannan ɗin. Wa kana dhahiku ashabihi indahu at-tabassum tawqiran lahu wa iqtida'an bihi. Kuma dariyar da sahabban shi suke yi a nan wurin shi dan girmama shi, sun kasance su ma suna yin murmushi ne dan girmama shi, dan kuma yin koyi da shi. Su ma sun kasance murmushi suke, ba sa kyalkyala dariya a ainihin nan majalisin shi. Majlisuhu majlisu hilmin wa haya'in wa khairin wa amana. Nan wato fada Annabi, wurin da yake zaune, wato fada ce da take ta ƙunshi haƙuri matsananci tare da kunya da kuma alheri, sannan da amana. Manzan Allah in ka zauna da shi zaka karanci wayannan abubuwan, zaka ga tsananin haƙuri ga halayenka da halayen sauran mutane, kuma zaka gan shi mai kunya, kai ka ce budurwa ce. Sannan zaka gan shi da alheri, sannan kuma ga amana. Manzan Allah ya kasance mai amana ne. La turfa'u fihi al-aswat, ba a ɗaga muryoyi wato cikin shi. A inda yake manzan Allah a majalisin shi ba a ɗaga muryoyi. Mun gane ai ko? Eh. Sannan kuma wala tu'banu fihi al-hurum, ba kuma a keta alfarma a wurin shi, ma'ana ba a faɗan magana mai muni. Idza takallama atraqa julasa'uhu ka'annama ala ru'usihim at-tayr. Idan manzon Allah ya yi magana, wato yakan sa su mazaunan ya sa, ma'ana kaman yakan natsar da waɗanda ke zaune tare da shi, kai ka ce tsuntsaye sun hau wato kawunansu ne, kuma suna son kama tsuntsayen. Kagan aka yi motsi tsuntsun zai tashi. To irin yadda za ga cewa tsuntsu zai zauna ya ga cewa kamar baya zaune akan mai rai, to haka sai kasance in manzon Allah na magana kowa zai shiru tsit. Wa fi sifatihi, a cikin siffan shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yakhtu takaffu'an, ya kasance shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato yakan yi, wato yakan karkata wurin tafiya. Ma'ana in yana tafiya yana yin zambiya ne. Tafiyar da manzon Allah yake yi ba tafiya ce irin ta malalata ba. Idan yana tafiya, tafiyan shi takan karkata zuwa gaba. Ma'ana idan yana tafiya da kasan yana gangarowa, saboda alama na bayi da nauyin jiki. Idan yana tafiya kamar yana gangarawa, haka zaka ga yake yi. Ma'ana kenan kamar kafar shi Ba ta nutsewa ƙasa. Mun fahimta ai ko? Kaman tafiya a wurin da yake fako kenan. Ka san in kana tafiya a wurin da yake sahara, kafa ka za ta dinga nutsewa. Kaman zuwa Nijar da nakan yi domin yin karatu da nakan yi, idan kana tafiya a irin, saboda su kun san ba irin kamar Najeriya ba ne ba, ma'ana ba infrastructure kamar Najeriya, to akwai wuraren da yawanci babu kwalta. To idan kana tafiya haka za ga cewa kafa kana nutsewa. To manzon Allah, duk da cewa nan inda yake ɗin nan, garin Makka da Madina, wuri ne na sahara, to idan yana tafiya haka, yadda kasancewa yana tafiya a wurin da yake fako, ma'ana kafa ba ta nutsewa. Mun fahimta ai ko? Saboda haka baya sakin nauyi a ƙasa, haka yake tafiya faf faf kaman ya gangaro daga dutse, haka yake tafiya, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wayamshi, yakan yi tafiya haunan, sannu sannu, ma'ana kenan cikin natsuwa, ka annama yanhatu min sabab, kaman dai ka ce wato yana gangarowa daga ainihin wato can wurin kwararowa. Yadda kasancewa misali wurin da yake ainihin koda ruwa ne, ruwan kawai in ya taho an kaman an shiko shi ƙasa, to haka manzo Allah in ya taho tafiya haka za gan shi kawai ya taho haka kenan, bai makalewa ko bai nitsewa cikin ƙasa, haka ya kasance ke yi. Wa fil hadith al-akhar, a wani hadisin, idza masha, idan yayi tafiya, masha mujtami'an, yakan yi tafiya a haɗe. Yu'rafu fi mishiyatihi, akan san cewa shine wurin tafiyar shi, annahu ghairu gharid wala wakil, ay ghairu dajir wala kaslan. Idan manzon Allah yana tafiya, in ka zo ka gani, zaka ga cewa wato babu kosawa, babu kasala, ma'ana babu raki na alamun ya gaji, ka ga alamun tagayyara tare da shi, ko ka ga alamun kasala, ba ka taɓa ganin wannan wato tare da mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun gane ko? Ba za ka ga malala ba, kosawa, irin kosawa inda ya gaji yana neman a kawo gudunmuwa na abun hawa, a ba za ka ga wannan ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba za ka ga kasala tare da shi ba. Shi yasa idan ya tafiya bai ma ƙasa nauyi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa qala Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, inna ahsanal hadi, lalle ne mafi kyakkyawan shari'a mai amfani, mai amfanarwa, shine hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shiriyan Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan shi. Wato shirya shi ita ce mafi kyawun shirya. Idan ana son a kuɓuta, ana son a ci nasara, to lalle ne babu abin da ya fi irin a yi riko da shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu, Allah da shi ce, kana fi kalami Rasulillah sallallahu alaihi wasallama tartilun aw tarsil. Ma'ana a zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato akwai abin da ake ce mishi wato daki-daki, ɗaya bayan ɗaya. Kai ka ce wato shi maganan kenan kaman wato haka ake yanka shi ɗaya sannan a yanki mai bi, haka ya kasance zancen shi. Qala Ibnu Abi Hala, Ibnu Abi Hala yake cewa kana sukutuhu ala arba, shirin manzon Allah ya kasance akan abu huɗu ne. Nan zaka ga shirin shi. Alal hilmi, manzon Allah ya kasance kan yi shiru akan haƙuri mai nisa, mai juriya. Wal hadar, kuma yakan yi shiru akan takatsantsan. Wat taqdir, yakan kuma yi shiru akan wato ƙaddarta abu. Wat tafakkuri, da tunani. Qalat Aisha, Aisha matar shi uwar mu'mine, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance, tsira da amincin Allah sabata gare shi da iyalan shi, ya kasance yuhaddithu hadithan, yana bayar da labarin zance, law addahu al'addu, inda mai kirgawa zai ƙirga kalmomin, ahsahu, da zai iya kiyaye kalmomin da ya faɗi in yana ba da labari. Haka yake a hankali a hankali, daki daki, ga zaƙin murya, ga daɗin magana, ga ƙanshi da ke tare da shi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yuhibbu at-tayyib, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance yana son turare, ma'ana yana son tsafta, yana son ƙanshi. Warra'iha alhasana, ya kasance yana son ƙanshi mai kyau.
Manzo Allah ya kasance yana son kanshi mai kyau, kanshi mai daɗi, kanshi mai taushi. Manzo Allah ya kasance yana son haka. Wa yasta'miluhuma kathiran, kuma ya kasance yana amfani da kyakkyawan kanshi, yana kuma amfani da turare so da yawa. Wa yahuddu alaihima, kuma ya kasance yana kwaɗaitarwa cewa mana a dinga amfani da turare, a dinga nisantan, a dinga goge baki dan kada ka shigo cikin mutane a dinga jin bakinka na wari. Kuma a dinga ainihin wato yin aski, a aski wato ƙarƙashin hannu, a aski kuma ƙarƙashin mara, don kada ka tara ainihin wato gizo a jikinka ta inda za su dinga haifar da wari, saboda datti da zai dinga ɓoyewa cikin jikin. To manzo Allah ya kasance yana kwaɗaitar da a dinga yin tsafta, kamar irin yanzu a samu kayayyaki, a samu mai mai kanshi a sa, a samu irin spray ɗin nan a sa, a kuma samu turare, kuma a dinga yin wanka akai akai da kuma goge haƙora. Wa yaqulu, yana cewa hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tib, wato abin da aka san man san shi a nan duniyan ku, a wannan duniya taku, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mun san mata. San mata ba ƙaramin alheri ba ne ba. Duk mutumin da yake son mata so na alheri, to za ga yana mutunta su, yana daraja su, yana kimanta su, yana kula da haƙƙinsu. To shi tan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma mata so ne na zai yi iyayen da zai kata tozarta, kata wulaƙanta, kata wahala, kata nema ta rasa abin da take buƙata, a yi mata gwargwadon iko, kuma a tsaya tsayin daka a tsakaninka da ita a ga cewa abin da take bai saba ma shari'a ba. Sannan ka tsaya tsayin daka wurin cizawa da hurawa. Wato kuma abin da mata suke so, suna son ainihin kulawa, kamar yadda ainihin Turawa ke cewa caring. Suna son kulawa, suna son kada ka dinga yin nesa da su, suna son jawo su a jika, suna son yawan gewayar su. Shi yasa kullum gari ya waye sai ya dinga bin ɗakunan mata yana duba su, wani hali suka tashi, barin gani, duk da ba ɗakin ki nake ba, to amma kin kwanta bacci, gari ya waye, bari ya je gani ko tana ta kwana cikin wata larura wacce take bukatan agaji. To wannan shine san da manzon Allah yake mata. Ba wai irin wato kawai su mata a aje su kawai kaya ne na a biya buƙata, in buƙata ta biya kuma a yi watsi da su ba sai san da buƙata ta taso. A'a, mun fahimta ai ko? Yawa, yana jin sa a jika, shine abin da ya kasance yake yi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To wannan ne duk irin wannan batattu la'anannu suke amfani da shi, in sun tashi sai su juya magana, kamar irin Yahudu da Nasara, sai su juya magana. Ba wai irin so ne da kake tunani irin misali ido a rufe ana son mata ba, irin duk abin da suka faɗi kawai an yarda, ba shi ba ne ba. Kamar irin yadda za ga cewa mutum kawai shikenan ya shiga cikin komar mata, duk magana ta gaya mai zai bincika kawai ce ai haka take. In fahimta ai ko? In an faɗa mishi kamar ta wani mutum har muka sa mishi suna ai mata sun ce. Shi ana zaune da shi ne irin gidan hayan nan, to duk abin da matar shi ta faɗa ta ce mai an yi, sai ya zo ya hau kai. In aka zo ana ta, to kai da ka zo kai haka ya aka ya ce ai mata suka ce, a wurin mata ya ji. In bai da kuma shi ya yarda, sai ga da sau da yawa ana ta jin kunya. Daga baya kaga shi da kanshi ya ji kunya, kuma ba zai hana gobe ya ƙara faɗawa ba. A haɗa shi faɗa da wannan, a haɗa shi faɗa da wancan. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin wannan ne san ba, wannan ba so ba ne ba. Me yin wannan batacce ne kenan shi. To wannan ba so ba ne ba. To shi yasa shi san da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mata, san da yake amfana su ne. Mun fahimta ai ko? Shi yasa kuma san da zai sa a amfanar da su. Shi yasa yake cewa idan kun tashi yayi muku wasiya. Daga cikin san da manzon Allah ke mata yake cewa yayi mana wasiya da alheri game da mata, ai haƙuri da su. Duk in suna yin abubuwa, wani abu ma kai kamar baka ji ba ma, wani abun kama me da ita kamar yaro ƙarami, ka shashantar da maganan ma. Abun da ke bukatan a kula shine zaka kula. To irin wannan haka ya kasance ke karantar da mu. Wa tib, kuma manzon Allah yana son turare, ma'ana yana son sanya turare, yana son yin amfani tabbatar da kanshi a jikin shi. Sannan sai ya ce amma abin da ke sa min sanyin ido, natsuwa kenan.
Abin da zai sa in na yi zan samu kwanciyar hankali. Ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi sala, amma an samu wato sanyin ido na, ma'anan natsuwa ta, fi sala, wajen yin sallah. Manzon Allah abin da ke tabbatar mai da natsuwa shine yin sallah ta farilla da kuma yin sallah ta nafila da yin sallah cikin dare da sauran duk yin sallah da ya sunnanta mana, wanda ta sanadiyansu za a samu alherin da yake ba dan kankani ba. To wannan an sama manzon Allah shine kadai abin da zai samu mai natsuwa. Kuma kai ma da ka gani ba in dai musulmi ne na gaskiya, ba ka taɓa samun natsuwa in ba ka yi sallah ba. Dole sai ka yi sallah kake samun natsuwa. Yanzu da za a ce akwai wani wanda ya ta larura ta sosai ta same shi, kamar larura na a ce misali ya some lokacin da muka yi sallar magrib, ko larura na ainihin yana bacci, mun fahimta ai ko kuma larura na da shi ba musulmi ba ne ba, su ne larurar da aka yi da shi. To za ga cewa duk wanda imani ya tabbata cikin zuciyar shi, to ba zai taɓa samun natsuwa ba in ba ya yi sallah ba. Sai ka yi sallah kake samun natsuwa. Wa min muru'atihi sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake da shi, nahyuhu anin nafikh fi ta'ami wa sharab. Manzon Allah ya hana abinci a dinga hura shi ko abin sha a dinga hurawa. So da yawa ma in za a ba yara, in abincin da zafi sai ga ana a ba da, cuta kake fitowa da shi. Ai abun da yake fitowa cuta ne. Ka kwatanta sa hannunka, idan ka huro za ka ji haɗe yake yi. Abun da ya fito daga cikin ka to datti ne. Dattin nan da ya tattara a cikin ka shine kake fitarwa, kake kuma shaƙa mai amfani wanda yake shiga cikin. Mun fahimta ai ko? To shi yasa manzon Allah ya hana hurewa. Ko dabino ne, ka san dabino yawanci ana samun matsala ko saboda tsutsa da ke ciki, ko wani ainihin wato irin gari-gari da ke ciki ɗin nan wanda za a gan shi gari-gari tsaki-tsaki. So da yawa za a gan an buɗe sai a sa haka ana hurawa. Manzon Allah ya hana. In dai abin da zaka ci ne, to ka saki ka hura da baki, ko abin da zaka sha ka saki ka hura da baki, kai haƙuri har ya huce. Mun gane ai ko? Kai hakurin har ya huce. Wal amru bil akli mimma yali, ko manzo Allah ya kasance yana yin umarni dan ka zamanto mai cikar mutunci. Idan zaka ci abinci to ka ci gabanka. Zaka ci kai kaɗai ko zaka ci tare da jama'a, to ka ci gabanka. Idan kana cin abinci tare da jama'a sai kana cin gaban wasu, to ba a ɗaukan ka mai mutunci. Ba alama ce ta mutunci ba, kuma alama ce ta kintsi ba. Mun fahimta ai ko? Wani malamin mu ke ba mu labari ya ce akwai wani yaro suna cin abinci da mahaifin shi. To ashe irin nama da kuma kayayyakin morewa na abincin sai dai a gaban mahaifin ya fi yawa, shi kuma na gaban shi babu, sai dai tarin abincin da kuma 'yan kaɗan. Shine da ya tashi sai zai mai baban wayo, sai ce ai wato yanayin abubuwa, wato yadda juniya fa take juyawa baba da ka gani kamar haka ne. Sai juyo kwanan ya dawo da shi gaban shi. Shine baban ya ce to ai kuma in ta juya sai ta sake juyowa haka, sai shi ma ya juya gaban shi. To kaga nan zai gane cewa yaushe aka haife ka. Mun fahimta ko? To shi sa abin da yake mutunci, in zaka ci abinci ka ci gaban ka. Haka manzon Allah ya kasance wato yake koyarwa. Wal amru bis siwak, manzon Allah ya kasance na umarnin da cewa a dinga wanke baki, goge haƙora. Mun fahimta ko? A dinga wanke baki, goge haƙora. Kai a likitance ma sun ce ana so ne kullum mutum ya wanke so uku. Haka yake a likitance. Idan mutum yanzu ya gama cin abinci, kamar yanzu ya riga ya gama cin abinci, bai buƙatar kuma ya sake cin wani abinci, to ana son ya goge. Mun fahimta ai ko? Don saboda kada bakin ka ya zamanto cewa ka kwana da abinci ya kwana cikin bakin. To yana daga cikin duk dalilan da ke kawo ka ji baki ya canza. Sannan kuma bayan nan kuma wa inqa'ul barajim, manzo Allah ya kasance yana mana umarni da a tsarkake wato gaɓoɓi. Mun fahimta ai ko? Ya kasance na umarni da tsarkake gaɓoɓi, irin kamar yatsunka a kula da tsarkake su, a kula da wanke su da dai sauran haka.
Warrawajib wasti'malu khisal fitra, ko manzon Allah ya kasance yana koyarwa da a tsarkake wato dukkan gaɓoɓi, kaman bayan tafin hannunka idan ka danki wani abu, mun gane ai ko? To manzon Allah ya kasance kamar ainihin wato abin da ya shafi yatsunka wanda yake kusa da ainihin wato abin da ya shafi hannunka wanda yake kusa da yatsu, da daidai wannan dai abin da ya shafi wato tafukan mutum da kuma dukkan wato ƙasusuwan mutum, irin gaɓoɓi, manzo Allah yana buƙatar da a dinga tsarkake su, a tsaftace su. Shi zai ƙara wa jikinka lafiya saboda wannan tsaftan. Wasti'malu khisalul fitra, ko manzon Allah yana so a dinga aiwatar da ɗabi'u wato na wanda a haka yana daga cikin wato ɗabi'a ta addini, shine aske matse matsi na ainihin wato tsakanin hannayen mutum biyu da kuma ainihin wato tsakanin cibiyar mutum zuwa ainihin wato gwiwan shi. Wayannan gashi na ƙari wanda suke tara datti, to manzo Allah ya kasance na yin umarni da a tsaftace su, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To za mu tsaya a nan, sai idan Allah ya kai mako mai zuwa za mu tashi a fasali na 23. Shi kuma fasalin zai mana bayani ne game da gudun duniya, cewa manzon Allah bai yadda da duniya ta ruɗe shi ba, ya saki duniya, bai ainihin wato ruɗe wa duniya ba kamar yadda yanzu muka ruɗe mata duniya, yanzu mun ruɗe game da ita. To manzon Allah ya kasance yana gudun duniya, yana jin tsoron duniya, yana yin taka tsantsan game da ainihin wato sha'anin duniya. Wannan a cikin wannan littafi shine fasali na 22, wanda idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa za mu karanta da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.